Officer Oke, albishirinka, za mu gyara immigration.
Kai, haba oga, da gaske kake?
Sosai mako, albashinka da bai kai na 'yan sanda ba, yanzu za mu ƙara mishi yawa yadda zai iya sayan maka buhun shinkafa da kayan miya, kuma da biyan kuɗin makaranta da na yara da na asibiti.
Amma wannan labarin ya min
Sannan allowance ɗin kwanaki 28 na transfer yanzu zan fara bayarwa.
Alhamdulillah.
Kuma allowance ɗin gida, housing allowance, shi ma zan fara bayarwa kowane wata.
Amma da an rage mana wahalar biyan kuɗin haya.
Sai kuma loan, za a baku loan ɗin mashin sabo tiya leda, gobe goben nan sai ka je ka ɗauko shi.
Shi kenan oga, kaga Hafsa da Baby za su daina lattin makaranta, sai na dinga tuka su.
Kuma kar mance, za a fara tura ku courses kamar yadda ake wa ma'aikatan immigration na ƙasashen waje.
Karan farko zan hau jirgi kenan.
Sosai mako, idan ka ga pension ka bayan kayan ritaya sai ka riƙe baki.
Jira, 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 jira. Oga, yanzu kana nufin an gyara mana wannan aikin?
Kai, a Najeriya kake, ban san hauka.
To ai ka ji kuma.
Ai a wannan mulkin na Tulumbu ba irin gyaran da ba za ka gani ba.
Mu da yan gyara namu, wannan ma ya isa.
Sosai mako, yanzu ka je ka ɗan yi break ka huta. Na san za ka buga wa Sahura ka bata labari.
Da gudu ma kuwa sa, na gode sa.
Hello, na gaya mishi.
Ya yarda?
Ya yarda.
Amma an yi sakarai.
Na rubuta ma a littafi.
Ka san dai hukumar mu ta immigration ba ta son sakarkar ma'aikata, saboda haka wannan a kore shi ɗin nan.